Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Masana fannin tsaro sun yi hasashen cewar nan gaba kaɗan jihar Kano za ta zama wani sansani na 'yan gudun hijira, biyo bayan yadda ake samun taɓarɓarewar tsaro a arewacin ƙasar nan. Wani sanannen malamin addinin Musulunci a nan jihar Kano ya ce al'umma su daina kwakwazon kwarmatan cewar azumi ya yi wuya, domin ko idan suka yi hakan za su iya yi wa azumin su giɓi. A yayin da rundunar 'yan sanda a nan Kano ta kama wasu matasa guda 20 waɗanda suka fake da tashe suke wa mutane fashi da makami. Har ila yau rundunar 'yan sandan ta sanar da kame wasu mutane guda biyu da ake zargin su da shiga makabarta da daddare suna haƙo kawaki suna yanke musu kawuna. Har ila yau za mu ji yadda 'yan sanda suka yi wani mutum kwanta-kwanta suka yi masa kamun kazar kuku bisa zamunsa da yaudarar 'yan mata 35 a lokaci guda. Za mu leƙa sashinmu na Facebook domin ɗaukar ra'ayoyinku kan watan azumin Ramadana da ma yadda kuke gabatar da azuminku a inda kuke zaune. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku fatan an sha ruwa lafiya. Sannan mu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu magana kan ce ka sha kallo. Allah dan rahamarka dan ikonka ka sanya mu cikin ‘yantattun bayinka, musamman ma a wannan lokaci da muke tunkarar goman ƙarshe. Yau da shirin zai fara ne da wani hasashe da aka yi, wanda matuƙar ba mu dage da addu'a ba, to babu shakka abin yana da matuƙar haɗari. Wato dai ɓangaren tsaro da ya taɓarɓare a wasu daga cikin jihohin arewacin ƙasar nan. Jihar Kano dai tana ɗaya daga cikin jihohin arewacin ƙasar nan da a wannan lokaci a iya cewa tana cikin hayyacinta. Masana sun bayyana cewar a wannan lokaci al'ummar jihar Kano su ɗauki haƙuri, domin kuwa akwai wani hasashe da yake nuna cewar jihar Kano za ta iya ci gaba da karɓar baƙi daga ko'ina a jihohin ƙasar nan, kasancewar sa'anin tsaro ya ta'azzara. A 'yan kwanakin nan dai an ga yadda arewacin ƙasar nan yana ta gamuwa da ibtila'in hare-hare kama da kai na 'yan Boko Haram sai kuma na masu garkuwa da mutane. Alal misali, 'yan Boko Haram sun mamaye garin Gaidan na jihar Yobe. A birnin Makurdi kuma 'yan bindiga ne suka shiga makarantu suka sace ɗalibai suka kuma yi awon gaba da su, har yanzu babu amo babu labari. A Lahadin da ta gabata ma dai 'yan bindiga sun harbe wani DPO da 'yan sanda guda takwas a can jihar Kebbi. Har ila yau barayin mutane sun shiga unguwar Zaria Low Cost, inda a can ma aka ɗauki ba daɗi. Sannan kuma 'yan bindiga, idan za a iya tunawa, sun shiga Greenfield a can Kaduna, wata jami'a ce, nan ma dai suka yi awon gaba da mutane. Wannan dai wata 'yar manuniya ce da masu sharhi akan sha'anin tsaro suka bayyana cewar matuƙar ba a tashi tsaye ba, abin da ke faruwa a arewa to zai tasan matagayyar al'umma. Hakan ne masana suka ce akwai yiwuwar mutane daga ko'ina za su iya ɓallowa cikin jihar Kano. Da kuma fatan al'umma za mu tashi haikan wajen gabatar da addu'o'i a cikin wannan azumi na watan Ramadana. Domin dai Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya dube mu ya kawo mana ƙarshen abin da yake faruwa. Dangane da kwararar baƙi kuwa, masana sun bayyana cewar za a iya samun ɓullar baƙi a faɗin jihar Kano, kasancewar jiha ce mai ɗimbin tarihi da kasuwanci, sannan kuma Allah cikin ikonsa tana cikin kwanciyar hankali hayyan afiya. To wannan kenan. A wannan shekarar dai azumin watan Ramadana ya zo wasu jihohi cikin tsananin zafin rana, a wasu yankunan kuma zafin yakan kai har maki 45 zuwa fiye da haka. Hakan ne sanya galiban masu azumin sukan galabaita. A Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, malamin addinin Musulunci ne a jihar Kano, ya ce al'umma su guji kwaroroto da kuma kwazozoto na cewar azumin bana akwai zafi, ga yunwa ga kishirwa. Ya ce matuƙar al'umma suka ci gaba da hakan, to da alama fa za su iya yin azumin su rauni.
Wannan azumi da muke yi, Allah ya sa karɓaɓɓe ne. Na san akwai rana a wani yanki, akwai zafi, to amma mu yi haƙuri, a ladan da Allah zai bamu na wannan azumi ya fi duk wani zafin rana da muke ji, ya fi duk wani kishirwa da muke ji. Mu daure, mu yi haƙuri, mu dinga faɗan kalmomi masu daɗi, domin dama azumi ibada ce. Wani gurin za a yi shi da sanyi, wani gurin da ruwa, wani gurin da zafi, wani gurin da raɗaɗi. To amma Allah ta'ala ya ce azumi nawa ne kuma ni nake yin sakayya a kai. Allah ya sa azumin mu karɓaɓɓe ne, Allah ya sa mu shiga aljanna.
To Allah Ubangiji ya kawo mafita. To a yau ma dai jirgin tallafin nan na BUA Da ya saba kai kayan agaji ga mabukata a faɗin jihar Kano. A yau ma dai jirgin tallafin ya sauka a unguwar Ɗan Dinshe da Goburawa da Tudun Fulani da Bacirawa Gabas da Kadawa da garin Ungwaggo, sannan kuma jirgin ya jira da kayan abincin da ya saba, wato dai gero da masara da shinkafa da taliya da sigari har ma da mai, domin dai daɗaɗawa al'umma a wannan wata mai alfarma da ake ciki na watan Ramadana, kamar dai yadda jirgin ya saba, inda ya riƙa bi gida-gida yana sauke wannan kaɓakin alkhairi. Har ma waɗanda suka amfana da wannan kayayyakin abinci da wannan attajiri ɗan arziki irin albarka Abdulsamad Isyaku Rabiu yake basu suka yi godiya da sa albarka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Mun ji daɗi, ba mu kwana da abu ba, mun tashi da shi. Mun kwana a babu, mun tashi akwai. Allah Ubangiji ya saka da alheri, Allah ya saka su buwa da alheri. Ubangiji, wannan girman wannan wata Ramadan, Allah ya kai lada ga shi.
Ɗan Dishi, dama ana tsananin buƙata ga wannan wata mai albarka, al'amura sai a hankali. Abdulsamad, mun gode wannan abu da kake, Allah ya ƙara tallafa maka, Ubangiji Allah ya ja kwaninka. Sannan akwai wani abu da na ji ya je kasuwa ya yi, wannan abu ya yi min daɗi wallahi, na tsayi da farashin, eh wallahi wannan abu ya min daɗi, dan a lokacin ma Allah kaɗai ya san addu'ar da na riƙa yi wa wannan bawa, ban yi tunanin ma tallafinsa zai ƙara zuwa inda nake ba, sai gashi a karo na biyu.
Haka ma da yamma an ci gaba da kai dafaffen abinci zuwa masallatan Juma'a da wasu daga cikin asibitoci, har ma wata mace da ke jinya wani mara lafiya ta yi bayani tare da godewa Abdulsamad Isyaku Rabiu.
Ni mai jiya ce, na kawo mara lafiya daga asibitin Jakara. Sai dai mu ce Allah ya saka wa da alkhairi, kuma Ubangiji ya ƙara buɗe, Allah ya ji kan magabatansa da gafara, kuma Allah Ubangiji ya sa ya ɗauka a mizani. Saboda haka muna jin daɗi, dan da yawa waɗanda suke zuwa yanzu bare Ramadan ɗin nan ba abincin da za su ci, kuma an ba su suna jin daɗi, gashi nan suna faman godiya, ko waɗanda ma suke sauraron abin da shi kansa in aka kashi za su karya da shi, za su yi buɗe baki da shi.
To wannan kenan, sai kuma a kasance da mu zuwa gobe don jin inda jirgin zai sake nausawa. Allah ya saka da alkhairi. To a yayin da 'yan sanda a nan Kano suka kama wasu matasa su 20 da suka fake da guzma suna harbin karsana. Wato dai suka fake da wasan tashe suke yi wa al'umma fashi da makami. Wakiliyar Zannira Garba Baban Ladi za ta kawo mana wani labari da ya faru a can ƙasar Japan, inda shi ma wani matashi ya faɗa koma 'yan sanda bisa samunsa da laifi dubu-dubu ne yaudarar 'yan mata 35 a lokaci guda. To ko da me ya dogara? Ga wakiliyar Zannira da ci gaban labari.
Wannan lamari mai kama da wasan kwaikwayo ya faru ne a can ƙasar Japan, inda 'yan sanda suka cafke wani matashi saurayi bayan da ya aika wa 'yan matansa 35 cewa zai yi bikin tunawa da zagayowar ranar haihuwarsa. Hakan ne yasa suka dinga jerin gwano wajen bashi kyaututtukan sanyaya zuciya. Amma abinka da mata, sai wasu suka kasa kai zuciyoyinsu nesa, inda suka dinga sakin kalaman habaici a tsakaninsu, lamarin da ya haifar da rikici har ta kai ga an ba wa hammata iska. Hakan ne ya janyo hankalin 'yan sanda suka cika hannunsu da wa'yannan mata. Shi kuwa kanwa uwar gamin, wato Takashi Miyagawa, ya cika wandonsa da iska. 'Yan sandan ƙasar sun ce babban abin da ya ba su mamaki shine yadda dukkanin matan suka dinga rububin kai masa kyaututtuka. Amma sun ce babu shakka sai sun kamo wannan matashi ko kuma ya kawo kansa da kansa.
To wannan kenan. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Yanzu kuma sai ci gaban labarin magidancin nan da ake zarginsa da sata buhun zoɓo guda huɗu a can garin Gezawa. Kuma abin mamaki wai kare da tallan tsire shine yadda 'yan sanda suka gano ID card ɗin ƙungiyar nan ta kyautata alaƙa tsakanin 'yan sanda da al'umma da aka fi sani da PCRC a jikin wannan mutum da ake zargi da sungume. Kuma abin mamaki, bayan matsa bincike da tambayoyi irin na 'yan sanda, sai wannan mutum ya bayyana musu cewar ai wannan ID kati mallakar sa'i, kuma sai da ya biya ₦5,000 sannan aka yi masa. Ya ma ƙara wa shaida 'yan sanda cewar ai wani ɗan sanda ne a hedikwatar rundunar 'yan sanda da ke Bompai ya karɓi wancan kuɗi ₦5,000 sannan kuma ya masa wancan ID kati. To kamar yadda muka alƙawarta wa mai sauraro cewar za mu ji ta bakin ƙungiyar PCRC ta jihar Kano game da wannan mutum da aka kama da wancan ID card nasu, yana kuma cewa shi memba ne, da kuma ya ayyana cewar wani ɗan sanda ne a Bompai ya ba shi 5,000 ya masa wannan ID kati. Hakan ne sanya muka tuntuɓi barista Abba Hikima Fage da ke matsayin babban jami'i a wannan ƙungiya ta PCRC, ga kuma bayanin da yi game da wannan batu.
Na sani cewa a shekarar ta wuce shugabancin wannan ƙungiya na ƙasa ya ba da takarda cewa kada a ƙara ba wani mutum ID card na PCRC a jiha. Ma'ana yanzu in za a yi ID card centrally ake, daga Abuja za a bugo shi a kawo shi sauran garuruwa, kuma kafin ka ba mutum sai an mishi vetting da verification kala-kala. Saboda haka in aka samu mutum da ID card ana ɗauka cewa mutum ne nagartacce kenan. To yanzu kaga a wannan case abin da ya faru shine ba abu wannan matakai ba, kaga laifi na farko kenan. Sannan kuma ka ba mutumin da ba dan ƙungiya bane, laifi na biyu. Sannan kuma ka anshi kuɗi a hannunsa ₦5,500. Nan kuma shi kanshi ID card ɗin baka da damar yin sa. Idan baka da damar yin ID card ka yi shi, sunan abin forgery, ka yi forging kenan.
To tun da batun an ce akwai impersonation, wato batun yin ID kati kuma ake zargin wani ɗan sanda ne a Bompai yayi, haka ne sanya maka tuntuɓi Abdullahi Haruna Kiyawa da ke matsayin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, wanda yi mana bayani cewar tabbas an kama wannan mutum da wancan ID card. Amma ID card ɗin yana ɗauke da PCRC na John ba na hedikwatar rundunar 'yan sanda da ke Bompai ba.
Daga tambayoyi da muka fare masa ya faɗi cewa wai wani ɗan sanda ne ya masa, wanda muka ce ina ɗan sandan yake, a ina yake, yace bai ma san inda yake ba. Mun yi ƙoƙari ganin cewa an nemo duk inda ɗan sandan yake wanda yake zargin ya masa wannan abun, bai kawo ɗan sandan ba, wanda har gida ya nuna an je gidan ba a samu kowa ba. Yanzu haka kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI na garin na kowa ya ba da umarni a faɗaɗa bincike akan wannan lamari, kuma a dangana binciken da ita kanta wato Zone 1 PCRC domin a bincike sahihantar wannan ID card da aka same shi da shi.
To wannan kenan. Kafin mu zo ga ɓangaren rayoyinku da Abraman Hamisu na Madina zai ɗauko ya karanta. Filin Inda Ranka ya karɓi takardar wata ƴar ƙanuwar yarinya mai suna Aslami ya Sani mai shekaru 3 a duniya, wacce a yanzu suke kwance a can asibitin Hasiya Bayero. Mahaifiyar wannan yarinya ce ta shigo da ita a goye domin kuwa hadda robar da ake bata abinci a hancinta. Likitoci na asibitin Hasiya Bayero sun ce wannan yarinya 'yar watanni 3 a duniya da alama dai ta gamu da ciwon zuciya. Da haka suka rubuta wata allura, kuma ana siyan allura akan ₦10,000 10,000 cewar za a yi mata sau biyu da kuma kuɗin gwaji. Da haka jimillar abin da ake nema domin duba wannan yarinya Aslamiya shine ₦25,000. Da haka mahaifiyar wannan yarinya ta shigo da ita a goye take roƙon ku ya bayan Allah da a samu a taimaka wannan yarinya Aslamiya domin dai a ceto rayuwarta. Sannan kuma filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani bawan Allah mai suna Yusuf Jimo da yake fama da lalurar ƙaba, kuma wani asibiti ine ma a biya shi ₦50,000, kuma daga baya ce ya rage masa ₦30,000 ya ka ₦20,000. Da haka wannan bawan Allah mai suna Jimo Yusuf ke neman wannan kuɗi daga wajen ku ya bayan Allah da a samu a taimaka, da fatan za a tara agaza musu gaba ɗaya. Kafin mai sallama, Hasken Al'umma Foundation tana sanar da wakilan marayu da suke karɓar kayan sallah a wannan ƙungiya cewar da zo domin karɓar katin shaidar karɓar kayan. Idan kuma kun canza lambar da ke jikin fam ɗin to sai a zo a sanar domin sabuntawa. A kuma zo inda aka saba karɓa wajen Naziru unguwar Dala. Sanarwa da Aisha Amin Ahali, fawunda Hasken Al'umma.
Yanzu kam lokaci yayi da zan gabatar da wakilinmu Abraman Hamis na Madina, wanda shine ya leƙa zauren mu na sada zumunta na Facebook, ga ma ra'ayoyinku ɗaya bayan ɗaya da ya tattaro.
Saƙonmu na farko a wannan rana cewa ya azumin yau kam alhamdulillahi, kawai babban abin da yake wahalar da mu shine rana, sai kuma tsadar kankara da ake fama da shi. Allah ya karɓi ibadunmu. Saƙo daga Abubakar Bello Aliyu Kustodul. Ali Abba Muhammad cewa ya Freedom Radio muryar jama'a, ne ina yin azumi na a babban birnin jihar Adamawa wato Yola, amma rana kan ba a magana, muna shan ruwa 6:21. Shi kuwa Haidar ya Ali cewa yayi daga nan Argungun na jihar Kebbi, azumin yau alhamdulillahi, domin kuwa babu rana sosai sai dai zafi da ake yi, amma duk da haka wallahi sai ƙarfe 7 ake shan ruwa, ji nake kamar in dawo gida Kano. Sakon Muhammad Bukar Gana kuwa cewa yayi daga Kureken Sani Eastern Bypass Kumbotso, wallahi sai da na faɗi warwas aka dinga sheƙa min ruwa tukunna hankali na ya dawo jikina. Za mu karkare saƙon Yusuf Abubakar Maitama wanda ya ce daga nan jihar Nasarawa Egon, Allah ya sa na faɗa daidai. Mu dai wannan azumi da Allah ya kaddara mana a nan Nasarawa za mu gabatar da shi ne cikin zafin rana kamar wuta. Wa iyazu billahi, to Allah ya kyauta. Mu ma daga nan sai dai mu ce Allah ya karɓe ibadunmu.
To an gaida na Madina.
Duka duka kuma a nan shirin Inda Ranka zai ɗiga aya a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi, sai Farha Nafi Abdullahi. Abdurrahman Hamisu na Madina shine wanda ya sarrafa na'ura don sadar da ku, ni kuma Yusuf Bala Abdullah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.